Ni a tunanina akwai wasu shirye-shirye da ake ta faɗi tashi da su, kuma ga dukkan alamu sun samu karɓuwa. Akwai kwana, akwai kuma gida. Wayannan yadda suka ɗan shiga lungu da saƙo, ya kamata a ce na ɗan dakatar da su har sai na ɗan gudanar da bincike, na ji abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba. Ba don komai ba, su ainihin masu ba da dama ɗin, muna da ɗan wani grudges wanda ya kamata mu fito da shi, mu nuna musu muna da iko. Alal haƙiƙa a wannan jiha tamu, jihar Gurasa, ya zama dole sai mun fito da abubuwan da muke tunanin za mu iya yi, tunda muna tunanin a kamar mun ɗan samu karɓuwa. Ba don komai ba, domin kar wasu su ce ko hasada ko ƙyashi. No, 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 ba hasada ba ce ba. Yadda muke sura sama da faɗi mu Hausa, mu ma mu je mu ɗan tsane, mu girgije, mu ɗan sakko, muna kallon shige da ficen su kamar yadda suke kallon shige da ficen mu. Kuma ni abin da nake so shine ita wacce mai ɗan jin larabcin da ita waccan mai shige-shigen a jihar Katsina da nake tare da su, suke tare da ni, muke taimakon juna. Ya zama tilas, ya zama dole, duk da na ji abin an ce kusan da Turawa a ciki, ba ma jiha mai gurasa ba, sun fi ƙarfin ƙasa baki ɗaya. Amma ni ina da ƙarfin ikon da zan iya yi, don suna ta kirarin cewar lokaci-lokaci ne.